Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ɗauri aniyar taimakawa mahaddatan Kur'ani a faɗin jihar. Sai dai shirin da tsohon gwamnan yake yi ya samu ƙalubale da adawa ta fuskoki daban-daban, inda ake ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason a wannan karon yana yin abin da ya dace. Wasu kuma suna ganin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason bai yi abin da ya dace ba, domin kuwa ya tsaya ya inganta makarantu ko kuma ya gina ma'aikata ya ba wa matasa aiki shine abin da ya dace. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi wannan shirin ne yayin gudanar da tura ɗalibai ƙasashen waje domin su yi karatu a fannoni daban-daban da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi. Wanda tsarin shirin da ya samo asali tun lokacin da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yake a gwamnan jihar. Al'umma da dama sun yaba wa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa namijin ƙoƙarin da take wajen tabbatar da zaman lafiya da kawo ci gaba mai ɗorewa a faɗin jihar. Sannan kuma suna jinjina wa tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya zaɓo musu Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Tuni dai mahaddatan Kur'anin a jiya Litinin suka yi dandazo a fadar Miller Road ta Kwankwasiyya, inda nan ne gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya ba da umarnin tantancewa tare da ba da fom, sannan kuma da ranakun da za su dawo domin a ci gaba da tantance su. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya ce a ƙarƙashin shirinsa akwai almajirai waɗanda ba su yi firamare da sakandare ba. Ƙarƙashin shirin za a samar musu da takardun firamare da sakandare, wanda kuma za a ɗauki nauyin karatunsu har zuwa matakin jami'a, domin kuwa su ci gaba da gudanar da ayyuka ta farkin addinin Musulunci. Kana kuma a shirin na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso akwai yiwuwar duk wanda aka samu yana da kwalin firamare da na sakandare kuma za a tura su jami'o'in addinin Musulunci da suke ƙasashen ƙetare, inda ake tunanin za a tura wasu Jami'atul Madina, wasu kuma za a tura su Sudan da sauran ƙasashen addinin Musulunci. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, wanda a daidai wannan gaba yake ci gaba da samun addu'o'i a faɗin Najeriya da ma arewacin Najeriya, inda 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewacin Najeriya, suke ganin sun yi da na sanin zaɓen Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban Najeriya a kakar zaɓen da ta gabata. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda al'umma suke ganin cewa shi kaɗai ne tilo wanda ya rage wanda ya kasance jajirtacce kuma mai kishin man talaka. Talakawa suna ci gaba da yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason addu'o'in fatan nasara da kuma addu'o'in samun karɓuwa a wajen al'umma. Sannan kuma an fara kiraye-kiraye ga tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, akan lalle ya fito takarar shugabancin ƙasa a shekara ta 2027. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason a jiyan ya ƙaddamar da ba da ginin gidansa ƙatoto domin a ci gaba da gudanar da ayyukan addinin Musulunci a faɗin jihar. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya samu dandazon magoya baya a kakar zaɓen da gabata a faɗin jihar Kano, a yanzu haka ya ba da katafaren gidansa domin a ci gaba da gudanar da karatun addini da koyo da koyarwa a wannan gida, inda aka mai da shi makaranta sashi daban-daban. Inda ake ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya yi abin da ya dace a yayin gudanar da mulkinsa a shekarun baya, shi yasa yake ci gaba da samun magoya baya ɓangarori daban-daban na faɗin ƙasar da ma jihar. Jihar Kano ɗaya tilo al'umma suna ganin cewa su ne suka Jihar Kano ɗaya tilo al'umma suna ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya cancanci da ya mulki Najeriya, sannan kuma ya cancanci da ya dinga fitar da 'yan takarar da suka dace a matakin jihohi daban-daban. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, wanda ya kasance mutum ɗaya tilo wanda yake da 'yan adawa da ba za su irgu ba. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya ƙara ba wa mahaddata Kur'ani tabbacin cewa su kwantar da hankalinsu, domin su ma za a gudanar da abubuwa da dama da ya kasance da su, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya ce bai kamata a dinga gudanar da wasu al'amura na gwamnati ko wani al'amura na ƙungiyoyi babu ɗalibai a cikin ɓangaren addinin Musulunci ba. Inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya faɗi falala da kuma girman abin da yake aikatawa da kuma yadda mahaddata Kur'anin za su samu mafita a nan gaba.